بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna taskan Imamu Ali alaihi salam, wadda Imam alaihi salam ya kasance yana cewa yana ba mu wata ƙa'ida wadda za ta taimake mu wurin samun najahi a mashru'inmu. Menene mashru'i? Shine duk wani abun da ya sa mutum ya sa abun da mutum ya sa a gaba yake so ya haƙaƙar, ya kai zuwa gare shi. Mutum kasuwanci ne yake so ya fara, ko kasuwanci ne yake so ya yi, kasuwanci yake yi a yanzu kenan, ma'aikaci ne, karatu yake yi, duk wani abun da mutum yake yi, Imamu Ali alaihi salam ya ba mu ƙa'ida wacce idan mutum ya yi amfani da wannan ƙa'idan za ta taimake shi wurin samun nasara a dukkan abun da ya sa a gaba. Wannan ƙa'idan kuwa ita ce, abubuwa guda biyu mutum zai riƙe, zai koyar wa kansa, zai tarbiyantar da kansa a kansu. Na farko shine kyakkyawan niyya. Duk abun da mutum zai yi ya zama na cewa kana yin sa ne da kyakkyawan niyya. Ma'al asaf za ka ga cewa wani karatu yake yi, wani kasuwanci yake yi, wani neman kuɗi yake yi, sana'a yake yi. Za ka ga a cikin sana'ansa ko a aikinsa ko a kasuwancinsa yana yi da mummunan niyya, sawa'un na niyyan ƙuntatawa wani ko niyyan baƙantawa wani rai. Yanzu kan ma musamman yanzu za ka ga cewa mutum kaya zai saya ya sa a jikinsa, amma yana sawa ne saboda ya baƙantawa wasu rai. Kaya fa sutura da mutum zai saya ya sa, zaka ga wasu suna sawa ne domin su baƙantawa wasu rai. To kaga wannan abun takaici ne sosan gaske mutum ya zama da cewa ya siffantu da wannan sifa din. Abun buƙata shine Imam yake gaya mana cewa ya zama da cewa duk abun da za ka yi, ka yi shi da kyakkyawan niyya. Ba ruwanka, sai kaya za ka saya, saya ka sa kayanka domin bayyana ni'iman da Allah ya maka da godiya gare shi. To kaga wannan abu ne mai kyau. Amma ka sa kaya domin ka bakanta wa wani, to kaga wannan daga nan ran da ko Allah ya kuntata maka ya hana ka dukiyan da zaka sayi kayan, to ka zargi kanka. Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, abun da mutum na biyu zai tarbiyantar da kansa a kai shine kyakkyawan ƙuduri. Kyakkyawan ƙuduri. Mutum ya zama da cewa yana da kyakkyawan niyya, sannan kuma yana da kyakkyawan ƙuduri. Ba kamar yadda na faɗa, ka ƙulla wani a ranka kana jin cewa to yanzu in na sayi kaza ai wani zai ji baƙin ciki, in na yi kaza ai wani in ya ganni ba zai ji daɗi ba. Kana yi ne domin ka ƙuntata masa, ka baƙanta masa. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Ka nisanta kanka daga gare shi, daga wannan sifa ɗin kenan. Sannan kuma ya zama na cewa kana yi ne da kyakkyawan niyya. Kuma kamar satan amsa misali, za mu ga cewa a addinin musulunci akwai wata garaɓasa wadda idan mutum ya fahimce ta, to duk komai, duk abun da zai yi ibada zai mai da shi. Shine mutum ya fahimci haƙiƙanin niyya. A nan da Imamu Ali alayhi salam yake gaya mana cewa kyakkyawan niyya, to abun da Imam yake cewa shine mene? Shine yanzu a matsayinka na musulmi, duk abun da za ka yi za ka iya kyautata niyya ya zama na cewa ibada kake yi. Ta yaya? Shine yanzu in abinci za ka ci, kamar yadda muka sani mutum yana cin abinci domin ya samu ƙarfi ya gudanar da al'amuran rayuwansa. To in ka tashi cin abinci, ka yi bismillah, ka ƙulla, ka ɗaura niyyan cewa za ka ci wannan abincin ne domin ka samu ƙarfin jiki ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. To wannan yana da muhimmanci. In ka yi haka zai zama yanzu abincin da kake cin nan ibada kake yi. In ruwa za ka sha, ka ƙulla niyyan cewa lalle fa zan sha wannan ruwan ne domin in samu ƙarfin bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Shan ruwan da kake yi ibada kake yi. In sutura za ka sa, ka ƙulla ne cewa za ka sa wannan suturan ne domin ka samu nutsuwan bautawa Allah Maɗaukakin sarki, domin ka cika sharuɗan sutura na bautawa Allah Maɗaukakin sarki, musamman a fiskacin sallah. Kamar yadda muka sani akwai sharuɗa na tufafin mai sallah wadda mun yi magana a kansa a baya. To duk abun da mutum zai yi, training za ka yi kaɗan motsa jiki, exercise da ake yi, ka yi da niyan cewa ka samu ƙarfi da nishaɗi domin ka samu daman bautawa Allah cikin kwanciyar hankali. To kaga duk abun da kake yi zai zama kana da yi ne da kyakkyawan niyya. To wannan kuma zai zama da cewa ka yi amfani da wannan maganan da Imamu Ali alaihi salam yake cewa, littafin ya nakalto, qala al-Imamu Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya kasance yana cewa awwid nafsaka, ka tarbiyantar da kanka, Ka koya wa kanka mene? Husnan niyya, kyakkyawan niyya. A duk abin da zaka yi ya zama na cewa kana yin sa da kyakkyawan niyya. Sannan na biyu, wa jamilal maqsadi, da kuma kyakkyawan ƙuduri. Kyakkyawan ƙuduri. Sannan kuma to in ya zama na cewa ka yi riko da wannan, bi ma'ana ka yi amfani da wannan magana na Imamu Ali alayhi salam, me zai biyo baya? Shine yake cewa tudrik fi mabaghika annajaha. To za ka kai, za ka riski a cikin abubuwan da kake buƙata. In an ce mubtagha shine abun da mutum yake so ya kai zuwa gare shi. To in dai kai ka riƙe waɗannan abubuwa guda biyun, kyakkyawan niyya da kyakkyawan ƙuduri, to tabbas za ka samu nasara a abubuwan da kake so ka kai zuwa gare su. Karatu kake so wannan karatun yayi albarka, ka yi shi da kyakkyawan niyya, ya zama na karatun boko, na addini, kowane irin karatu, koyon sana'a, za ka iya yin sa dan Allah domin ka samu hanyar cin halal ɗinka. Kaga wannan kyakkyawan niyya ne. Sannan kuma ba kana yi ne domin ka bakanta wa wani ba, ko kuma ka shiga makaranta mai tsada saboda ka bakanta wa wanda ba shi da shi. Kaga wannan mummunan ƙuduri ne a ranka. Sannan kaga wannan zai zama zai hana ka samun nasara a rayuwanka. To amma in ka riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, sai yake cewa tudrik fi mabaghikan najaha, zaka samu nasara a abubuwan da kake buƙata, a abubuwan da kake son kaiwa zuwa gare su. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, sannan kuma mu yi amfani da wannan maganganu masu girman gaske da muke ji daga shugaban muminai Imamu Ali alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.